Assalamu alaikum masu sauraron mu. Barkanmu da wannan lokaci a cikin cigaban karatun littafin mai suna Tani da Manu. Kashi na 19 na marubuciya Maman Nusaiba, wanda yake zuwa muku a cikin wannan channel tamu mai suna Dandalin Hausa Novels, wanda ni Mama Ali ke karanto muku. Su Momi an kaɗe kunne, so take dai ta ji an kwashi kukan mutuwar Umma, amma sai ta ji shiru. Ɗakin ta ta nufa, ta ɗauki wayarta ta danna kiran ƙawarta. Tana ɗauka, bayan sun gaisa ta ce, "Kina ji na? Yau ni fa tun jiya na aiwatar da komai, amma shiru nake ji, ko kuma maganin bai yi ba ne, ko baya yi wa mutum a lokacin. Kin ga ban ji kukan mutuwa ba har yanzu, ƙarfe 9 fa." Daga can ɓangaren ƙawar tata tana zuƙar shisharta ta sheƙe da dariya. "Ke fa daɗi na da ke gaggawa gare ki. Me idan baki ji kuka ba yanzu? Ba dai kin yi abin da aka faɗa miki ba? To ai zance ya ƙare. Dama ni ma ina shirin kiran ki na faɗa miki saƙon boka ga Garabado. Ya ce idan maman yarinya ta sha maganin za ta yi kwana 2 ne. Maganin yana ratsa mata jiki. To daga ta cika wannan kwana 2n shikenan sai lahira. Har ita maman yaron da kuma na 'yan uwan mijinki. Na yarinyar ne dai shine za a shine shawuya." Ajiyar zuciya Momi ta sauke ta ce, "Har na ji daɗi. Ai ina ne ina jin tsoron ko maganin bai yi aiki ba, ashe ba haka ba ne." Mama ta ce, "I wallahi haka yake aikin boka Gagara Badau. Idan ya miki aiki ba za a taɓa cewa da sa hannunki abin ya faru ba. Shi yasa na kama Alhaji a hannu dama sai yanda na yi da shi." Dariya Momi ta ce, "Ƙawata kina wuta fa." Suka ci gaba da hirar su. Aminu ne ya shigo cikin shirin shigarsa ta ofis. Bayan ya gaida Umma yake tambayar sa ina su Tani. Umma ce ta ce, "Karbi da shashancin yarinyar ne, yanzu haka tana gidan ɗausiya." Murmushi yayi zai magana sai ga su ita da Manu sun shigo. Amsa mun suka yi suka zauna. Tani ta ce, "Umma, ina kwana?" Baki Umma ta kama ta ce, "To fa kenan yau ana ji da ni, an ɗauke ni a Umma. Lalle Tani kin fara saituwa. Mani ya ce ke kika haife ni ba Iyatu ba, shi yasa daga yanzu ke kiran ki da Umma." To masha Allah, haka ake so. Mani ne bayan ya gaishe su ya miƙe ya yi musu sallama zai je gidan Hajiyar Mama. A da lafiya Umma ta yi mishi tukunna. Aminu ya ce, "Ƙanwata, tashi mu je na kai ki wajen Sunkumiya. Tun jiya take damuna wai na kai miki ita." Da sauri ta saka hijabinta tana dariya. "Amma na ji daɗi, yau zan ga Sunkumiya daga ta gyara girma ne ko ta rame." Umma ta ce, "Wace ce kuma haka da za ku je gidanta?" Tani ce ta tarau ta ce, "Sunkumiya Umma, wata ƙawata ce ina faɗa miki." Dan ta shiga bata labarin Suwaiba. Umma ta ce, "To a da lafiya." Kama hannunta yayi suka fita. Sai da ta je ta faɗa wa mai gadi za su je gidan su ƙawarta. Murmushi ya yi musu, a dawo lafiya. Aminu ne ya sa yana kallon ta ne yana cewa, "Wai ke ba za ki rage surutu ba ne?" "To murna nake yi zan je na ƙawata. Ka san da na ce ba na son ƙawance da ita saboda na ga tana busa taba. To yanzu na ji ina son ta, za ta zama ƙawata saboda ta koya min tafiya irin ta 'yan birni. Ni kuma sai na koya mata Turanci da kuma yadda ake tuwon gero da miyar kuka. Har da ɗan wake zan koya mata, ka san Ladiyo ta ƙware wajen dafa dankali. Da kuma ya tsare da awara. Duk ni zan koya mata, ka san ku 'yan birni ba ku iya abincinmu na ƙauye ba. Kai ma zan koya maka yadda ake ɗebo ruwa a rafi da kuma hawa kan bishiya. Ni fa nan da kake gani na duk ƙauyenmu ni ce shugaba a 'yan matan ƙauyenmu, komai na iya. Har da tseren gudu duk na iya. Ya ka san kuma yanzu a ƙauye ni nake karɓar haihuwa. Kowaye zai haihu to ina so ita ma na koya mata. Yanzu ka zaɓi wanda kake so na koya maka. In ya so." Bata ƙarasa bai rufe mata baki ganin ta ƙi saurarawa sai zuba take. Yana dariya ce, "Wallahi baki da dama. Ke ba kya gajiya ne kwata-kwata?" Janye hannun shi ta so mai daga baki amma sai ta kasa. Da ganya mai cizo da sauri ya sake ta yana rufe hannun. Hararar shi ta ce, "I an cije ka ɗin. Na kana neman ɗauke min numfashi ne na cije ka. Kuma ka ja motar nan mu tafi ko na fita na tafi da kafata. Kuma za mu je shago a siyo wa Sunkume miya tsaraba. Tunda na zo daga ƙauye na manta ban kawo mata tsaraba, mu je na siyo mata mangwaro da yalo da su karas. Na san na bata za ta ji daɗi." Murmushi yana kallon ta sai magana take tana hararar shi. "Shikenan, mu je mu siyo mata. Yawwa ya shi yasa nake ƙaunar ka."
Dariya ya yi wa motar ki suka ci gaba da tafiya. A bakin shago ya tsaya, fita suka yi ta da shi. Suna shiga Tani ta riƙa tsinto kayan wasa, shi kuma Aminu ya ɗaukar wasu Suwaiba turarruka masu ƙamshin daɗi. Suna gamawa ya nufi inda zai biya kuɗin, ya miƙa aka cire kuɗin da suka sayi kayan. Har za ta soma surutunta a shago ya janye ta. Mota suka shiga, nan suka nufi unguwar Suwaiba. Kira ne ya shigo wayar Aminu, yana duba ya ga Suwaiba ce. Murmushi ya ɗaga kiran ya ƙaro volume ɗin wayar. Hello mu barka da rana. Daga can ɓangaren Suwaiba ta ce, yawwa yayan mu, barka da warhaka. Ya garin, ya gida? Wayo ɗin ba za ka kawo min ƙawata ba ne? Murmushi ya ce, wane ni na isa? Kin ganta nan tana jin ki ma. Miƙa wa Tani wayar yayi. Ya ce, ga ƙawarki nan ta kirawo ki. Amsa ce tana dariya ta ce, hello sun kume miya, kike a gidanki? Yanzu kin ƙara girma ko kin rame? Dariya Suwaiba ce ta ce, na rame ta ni, ina fatan dai kin kawo min tsaraba ta ƙauye ko? Ɗaga ƙafafuwanta ta dira akan cinyar Aminu. Ta ce, manta ne, kin ga sai yanzu muka ce shago na siyo miki. Idan na zo ma na ce zan koya miki abubuwa da yawa. Suwaiba cikin farin ciki ta ce, to shikenan, Allah ka ki lafiya, ki ba yayan naki wayar. Ta miƙa wa Aminu. Dadi tun da ya tafi kasuwa yake jin jikinsa ba daɗi, ya da ya rinƙa yi yana driving. Yana zuwa ofis, kai tsaye ofis ɗinsa ya nufa. Duk inda ya ba ana gaishe shi, ya hannu kawai ke ɗaga musu. Dan ya kasa magana, hakan ba ƙaramin mamaki ya ba yaran nashi ba. Amma sai suka yi tunanin ko wani abu ne ya ɓata mishi rai. Yana shiga ya zauna, a takardun da suke gaban shi ya soma dubawa. Da yake ba su da yawa, nan da nan ya gama. Knocking aka yi, Dadi ya amsa, shigowa aka yi da sallama. Ɗagowa ya ga abokin shi ne Alhaji Bashir. Murmushi ya sakar mishi ya ce, kai ne? Wallahi ni ne, dama ina jira ka gama ne mu tafi, bana so mu yi rana. Ok, mu je, na gama komai. Tashi suka yi suka fita waje, mota Alhaji Bashir suka shiga. Khadija na dawowa daga school, Momi ta tare ta da murna. Ta je Khadija bata wani ji daɗi ba, ta san in ba wani abu Momi take so a wajenta ba, to ba ta mata haka. Zama ce akan kujera, Momi sannu da gida. Kin yi abinci ne? Momi ta washe baki ta ce, sosai ma. Ai tun kafin ku zo ma na gama komai, yanzu ki tashi ki wanka. Ina so mu yi wata magana mai muhimmanci. Ya tsina fuska ce ta ce, a gaskiya ki faɗa min maganar sai na je na yi wanka. Murmushi ce ta ce, yauwa, dama ina so na samo miki yadda za ki mallaki Manu. Da sauri Khadija ta matso kusa da Momi tana dariya. Da gaske Momi? Wayyo Allah daɗi, to Momi faɗa min hanyar. Momi ta yi murmushin samun nasara ta ce, kin tabbata da abin da aka faɗa miki idan na kai ki inda za a baki maganin mallaka za ki yi? Khadija cikin zaƙuwa ta ce, wallahi Momi zan yi. Dan Allah ki kai ni yanzu, kin ji? Ok, to tunda dai za ki yi shikenan, kin san dai ƙawata Ramatu ko? Khadija ta ce, i Momi, na san ta, a wajen maganin take? Momi ta ce, ƙwarai Khadija, a wajen ta ne zaki karɓa. Nan da sati zan kai ki wajen ta, ita ma sai ta kai ki inda za a baki maganin. Tsalle ta rungume Momi tana, nagode sosai Momi, ina son ki. Kuma Momi rungume Khadija ta ce, shikenan, maza ki je ki wanka sai ki ci abinci. Da gudu Khadija ta ɗauki jakar makarantar ta shige ɗaki tana murna za ta auri Manu. Bayan ta tafi, Momi ta ɗauki wayarta ta kira Ramatu. Aminiya ta, komai na tafiya yanda nake so. Daga can ɓangaren Ramatu ta ce, yauwa, haka nake son na ji dama. Kin faɗa mini, yanzu dai kin shawo kan Khadija ne ko kuwa? Momi ta ce, ai yanzu nan na gama magana da ita. Wayo ne mata na ce zan kai ta ta amso maganin da za ta mallaki wannan shashashan. Kin ga yadda take murna kamar za a kai ta aljanna? Dariya Ramatu ta ce, yauwa, ashe kanki na ja ƙawata. Haka nake so ki komai irin na jaruman mata. Yanzu daga lokaci yayi sai ki kawo ta, ni zan kai ta da kaina. Ba da ke za mu je ba. Daɗi ne sosai kawai Momi ta ce, na gode ƙawata. Dukkan ƙawayena ba ni da kamar ki. Yanzu bari na je na ɗora ta akan hanya. Dan kar ta dawo ta ce ta fasa, kin san ta da rashin kunya. Yanzu sai ta zage ni ma. Bushewa da dariya Ramatu ta ce, wannan abun shi ma za a raba ta da shi idan mun je, zan yi wa boka bayanin komai. Kuma ki gargaɗe ta kar ta kuskura ta faɗa ko da sasana ne. Bare kuma ƙawaye, kin san Khadija kan sigari ne da ita. Sai ta ruguza mana shiri. Momi ta ce, haka ne, zan gaya mata. Bari ta fito daga wanka, zan ce mata idan ta faɗa wani to maganin zai karye.
Kin ga na yi maganin shegen bakin nan nata irin na 'ya'yan ubanta. Haka suka ci gaba da tattaunawa akan maganar kai Khadija wajen boka. Na kwatance da komai Aminu ya isa gidan Suwaiba. Sai da suka shiga gidan aka buɗe musu suka yi fakin. Tukunne kira Suwaiba ya ce sun ƙaraso. Tani ta ce, yaya nan ne gidan Sungumemiya? Na gidan ba irin na su Umma ba ne. Murmushi ya ce nan ne gidanta, yanzu ma za ta fito. Yauwa, ga ta can ma ta fito. Inda ya nuna ta kalla, ai ta ga Suwaiba ta sha wata abaya gidan, sai murmushi take tana nufo su. Zaro ido ta ne ce ta ce, kai, Sungumemiya ta zama wadan. Alkuran bari na je na ganta. Cire murfin motar ta yi ta fita da gudu tana ce mata, oyoyo, ga na zo gidanki. Haka kika koma? Da sauri Suwaiba ta tartani suka rungume juna cikin farin ciki. Aminu ya karaso ya ce, to shikenan, yau da kin ga Sungumemiya. Zan tafi ofis, idan na tashi zan zo in ɗauke ki. Suwaiba ta ce, haba yamma, za ka shigo ko ruwa ka sha ba? Murmushi ya ce, a'a, kar ki damu, sauri nake yi. Idan na dawo zan shigo, ga wannan tsarabar ki ce. Amsa ta ta mishi godiya ta ce, to shikenan, na yi farin ciki, bari mu shiga ciki. Tani ta ce, yaya, sai ka dawo, yau a nan zan zauna. Dariya ya ce, shikenan, sai na dawo. Sai da suka ga tafiyar shi tukunna suka nufi ciki. Suna shiga Suwaiba ta ɗauko Tani lemuka masu daɗi da farfesun kayan ciki wanda ya ji wanda ya haɗu. Kusa da ita zauna ta ce, to taho mu ci abinci, dama na gama girki. Na mana mai daɗi, ke nake jira. Da sauri ta zauna ta ce, to kayan cikin nake girka min. Gaskiya ina son ki, ina son irin wannan. Ni ma zan koya miki namu girkin. Murmushi Suwaiba ta tana faɗin yauwa. Abinci suka so mace suna hira saboda Tani ta ƙi yin shiru. Suna gama Suwaiba ta ɗauke kwanukan da suka ci abincin. Kicin ta kai za ta wanke, Tani ta ce ai sai dai su yi tare. Ko kuma ita ta wanke wanken ta mata ɗauraya. Bata musa mata ba, haka suka riƙa yi. Tana yi Tani tana mata ɗauraya. Bayan sun gama ne suka fito falo, Tani ta ce a kunna mata kallo. Kallon ta kunna mata suka zauna suna yi. Yauwa, to ki ka gero zan koya miki tuwon. Suwaiba ta ce, ayya ƙawata, ai babu gero a gidan nan, sai dai na je a siyo. Tani ta ce, yauwa, ki siyo kafin yaya ya zo, zan nuna miki. So nake ki auri yaya Ibrahim. Waro ido Suwaiba ta ce, ƙawata, waye kuma yaya Ibrahim? Yaya na ne, yana nan babba, ya fi yaya Aminu girma, kuma ya ƙi ya yi aure, shi yasa zan ba shi ke. Kin ga idan zai dake ni sai ki rama min, kuma ba zai ke ce min ba ni da hankali ba. Suwaiba ta murmushi ta ce, shikenan, bari na je na siyo geron, daga can sai a niƙa ko? Tani ta ce, yauwa, ki siyo kuɓewa tunda ba ku da kuka a birni. Ta ce mata to, ta zura hijabinta ta fita. Hakim cewa Tani ta akan kujera, ganin ɗan kwalinta ya mata nauyi sai ta cire shi ta ajiye shi ta ci gaba da kallonta. Suna tafe da Daɗi da Alhaji Bashir suna hirar su. Na yake tambaye shi, wai da gaske ka aurawa Tani Aminu ne? Daɗi ne murmushi ya ce, ai ba wanda ya sani, daga ni sai ɗan uwana sai kuma kai. Yau na so na faɗa Rama amma sai wannan tafiyar ta tashi. Idan muka da insha Allah zan faɗa mata sai ya ɗauki matar shi. Murmushi Alhaji Bashir ya yi ya ce, to shikenan, Allah ya nuna mana. Amin, ai muna dawowa zan faɗa musu. Wayar Alhaji Bashir ce ta ringin, ɗauka ya kara a kunne. Ban ji abin da aka ce ba, yi muna hanya, daga haka ya kashe kiran. Daɗi ne tambaye shi, waye ya kira ka? Hajiya ce ke kira na, wai mun ƙaraso ne shine na ce muna hanya. Murmushi ya suka ci gaba da tafiya. Iyi kake ji Alhaji Bashir ya ja burki da ƙarfi, tare suka faɗi inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Yan fashi kuma. Daɗi ya rikice, to me muka yi musu haka? Alhaji Bashir ne ya ce mu tsaya kar mu musu gardama, su harbe mu a banza, ka san ba mutunci ne da su ba. Dadi ne ya ringa karantuwa addu'o'in neman tsari. Karasowa suka yi, babban su ne ya ce ku fito. Fitowa suka yi jiki a sanye. Daɗi dai sai ya taɓa ganin irin wannan tashin hankalin. Jikinsa sai rawa yake yi. Ɗaya daga cikinsu ne ce, ku kawo kuɗin da ke jikinku. Da sauri da suka fito da kuɗaɗen da ke jikinsu. Wayoyinsu kaɗai suka bar musu. Motar suka shiga, nan suka ga jakar maƙudan kuɗin Daɗi a ciki. Ai kuwa da sauri suka ɗauka. Daɗi duk ya gigice saboda wannan kuɗin duk rabin dukiyar shi ne a ciki. Sai da suka ɗauka tukuna suka ce su koma ciki, duk fuskar sa a rufe take. Sai dai Daɗi ya ga fuskar ɗaya daga cikin ta dalilin ƙyallen da ya sa ya fita. Da sauri yake kallon shi domin ya gane shi. Hanya suka ba su suka wuce. Daɗi ya ajiye zuciya yana alhamdulillah tunda sun bar mu da ranmu.
Alhaji Bashir ya ce, Sa'id, wannan fa kuɗin da suka amsa rabin dukiyarka ne. Dadi ne ya ce, to ya zan yi Bashir, dama can ba rabona ba ne, nasu ne. Alhaji Bashir ya ce, haka ne, Allah ya ƙara tsare mu, amma gaskiya kamata idan mun dawo mu kai rahoto wajen 'yan sanda. Dadi ya ce, a kawai ka bar maganan nan, ba sai an kai ta wajen 'yan sanda ba. Shiru Alhaji Bashir yana kallon Dadi da ya haɗa uban gumi. Tani tana zaune sai kallonta take yi hankalinta kwance. Turo ƙofa aka yi da sallama, amsa ta bata ɗago ba ta ce, yauwa sun kuma mi har kin dawo, amma dai inda ake siyar da geron nan kusa ne. To ki ajiye ki ɗauko tukunya. Jin shiru ba amsa ba ta ci gaba da kallon kawai. Lima ce da ta arba da Tani sai ta rikice, ashe bata ga komai ba. Da tana yarinya, yanzu da ta ƙara girma, kalli yadda ta ƙara haɗewa. Karasowa ce ta ce, Tani, ina sun gume miyar take? Dago fararen idanuwan ta ta sauke su a kan Lima, ai kuwa ta ƙara rikicewa. Tani ta ce, ai ta fita za ta siyo geron tuwo da zan yi, shi yasa kika gabata nan, wani abu ne kike so? Tani ta faɗa tana wurga mata harara. Lima matsowa ta kusa da Tani ta rungume ta tana sauke ajiyar zuciya. Ta ce, ke nake so Tani, za ki bi ni gidana mu je na baki kuɗi masu yawa, zan kai ki wajen wasa. Dalla can ki cika ni sai wari kike yi. Waye ce ki yi min irin abin da ma nike muni? Ni mace ta lumshe ido tana wani kallon ta. Ta ce, ai ni zan miki abin da ya fi na mani kin ji? Ture ta ta yi ta ture ta ta yi. Ta ce, da Allah ki cika ni kafin lallasa ki. Kin sakinta ta yi ta soma ƙoƙarin jawo ta jikinta. Tani sai ta ce, wai baki da hankali ne? Umma ta ce kar na yarda wani ya nemi ya cire min riga. Ganin ta ki sakinta ta haɗa ƙarfinta ta ingiza ta baya. Nikewa ta tana huci. Ta ce, wai wani irin wulakanci ne kike so ki mun? Ni sa'a ki ce da zaki yi wa haka? Me kike wani taɓa min kike taɓa min jiki? Lima da ta soma fita daga hayyacinta ta miƙe ta nufi Tani cikin zafin nama. Tani na ganin haka ta soma tserewa. Zagaye suka shiga yi a cikin falon. Lima ta yi nasara ta damƙi Tani. Idan ba za ki yarda da lallami ba, to ai kuwa zan miki ta ƙarfi. Bari ki gani. Guje-guje suka riƙa yi a tsakaninsu, Tani ta waya gefenta ta ga wata kwalba cikin azama ta ɗauko. Bata yi wata wata ba ta kwaɗa ma Lima a goshi. Ihu ta saka ta saki Tani ta zube a ƙasa. A guje Suwaiba ta shigo cikin gidan jin ihu. Turustai tana zara ido ganin Lima a kwance kamar matacciya, da sauri ta karaso tana kiran sunanta. Duk ta rikice cike da tashin hankali. To masu sauraro, a nan zan dakata, sai ku biyo mu a lokaci na gaba insha Allah. Ni ce taku kamar kullum Mama Hanim nake cewa ai saurari lafiya. Assalamu.